Malam ya zo ya same ni har gida. Ya tabbatar min da cewa gobe zan mutu. Malam mutumin kirki ne. Ana alfahari da maganganunsa a wannan yankin.
Kafin an sami ki in ce maganar da ya faɗa gaskiya ce, zan baki dalili da nassin hadisi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda idan da za a ɗauki wannan hadisin a auna shi da maganganun irin na malam, wataƙila ga cewa ya yi daidai. Kuma abinda malam ya gaya miki, ya ce ni amininsa ne, haka ne. Domin karatun da muka yi a Sudan tare muka yi karatu da shi, kuma tun muna ƙanana kusan tare muka karanta a halari ni da shi kafin karatun mai tsawo. Abin da ya karanta na karanta, sannan kuma Ubangiji Allah ya fifice shi da baiwa irin wacce ni bai bani ba. Ɗazu na gaya miki, na ce miki zan gaya miki abin da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wanda shine dogaro akan abin da zan faɗa, ba san rai zan yi ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya faɗa a cikin wani hadisi da Imam Nawawi ya fito da shi. Annabi yake cewa rubba ash'asa a gabara, rubba ash'asa a gabara, madafu'un bil baqi, law aqsama ala Allahi la abarrahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da yawa zaka ga mutum birgiza gashi, ma'ana kansa babu tsifa ba kum, sannan kuma rigarsa ta yi ciɗin-ciɗin, babu wanka ba wanki. Ne wa hadisin sharhi, tamkar in ka gan shi mahaukaci ka gani. Madafu'un bilbabi, wala Allah ma a wani gidan shine yake zama idan za a wuce a abin hawa ya buɗe ƙofa. Wala Allah shine a ƙarshen gari a ƙofar garin da za a shigo, mutane ba sa kallon sa a komai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lau a qasama alallahi, da zai ce wallahi a yanzu ba rana muke ba, shi wannan ya ce wallahi sai Allah ya mai da wannan rana yanzu ta zama dare. Manzon Allah ya ce la abarrahu, sai Allah ya kuɓutar da shi, wallahi sai yayi daren. Duk abin da ya ce wa Allah sai yayi. Manzon Allah ya faɗi wannan. Kin ji misali na farko? Sannan kuma misali na biyu, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam idu Sayyidina Umar dan Khattab, sahabinsa na biyu, yake ce masa a cikin mutanen da suka gabata na farko akwai wanda suke faɗar abin da Allah Ubangiji zai zartas na hukunci, idan akwai shi a cikin al'ummata to Umar ne. Kin ji wannan dalilan guda biyu? To saboda haka jingine dogaro da wa'annan dalilai guda biyu da suka fito daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Alaramma in ya faɗa abu Allah baya karkatar da abin da ya faɗa. In ya ce kaza zai faru, wallahi sai ya faru, dan Allah ya masa wannan baiwa. Saboda haka abin da ya faɗa tabbas ne, in ce ma ba shi ya faɗa ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne ya faɗa.
Malam, fuskarka tana nuni da cewa gobe zan mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shirin da kai ya tabbatar min da maganan da yake faɗi gaskiya ne kenan, yanzu gobe zan mutu.
Shi ne a matakin
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya hayyu ya qayyum, na shiga ukuna.
ba.
Ya Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai tsanani kwai sauƙi, kuma dole an kace mata ƙanwar maki. Rikici kuma farko na
Eh, ranka daɗe.
Eh, ina jinka.
Na so in samu in shigo ɗin.
Ina jinka.
To amma sai na ce kafin dai in zo dai ya kamata in Daɗa jaddada maka cewar wannan buƙatar da na zo maka da ita, boka.
Ina jin ka.
Dan Allah a taimaka a dube ni.
Ai wannan abu ne mai sauƙi. Na ɗauka ma ca za ka ce gabaki ɗaya matan da kuka haɗa idanu su mutu. Ai in dai soyayya ce, wannan aiki ne mai sauƙi. Duk yadda aka haifa aka tsugunna aka haife ta, idan har ne maka aiki to za ta dinka bin ka har sai ka dinka guduwa.
Kan unguwan nan ba mai bakin jini na, amma idan Allah ya taimake ni ka samu ka mun wannan layin, wallahi babbar buƙata ta, babbar buri na yau a ce duk wacce na kalla kafin ma in yi magana ta ji a duniya ba wanda ya mata in ba ni ba.
Amma fa da sharaɗi ka turo kuɗi masu yawa, domin sai na je daji bakwai zan ebo mahaɗin da zan haɗa layar. Idan na kammala zan kira ka, ka zo ka.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Jishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, don Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
To doctor, ka ji abin da ke tafe da mu kenan. Wannan ma shi yasa muka samu ita Zainab kira yayanta ya sanar da kai zuwan mu, sannan kuma ka ce mu same ka a nan wurin.
Gaskiya ne. To waye ce za a yi wa shi surrogate mother ɗin? Ko wannan ce?
A'a, ba ni bace. Kanwar mama na ne.
Okay.
Mun zo ne kawai mu yi bincike akan abun, mu ji yaya yanayin yadda abun yake.
To amma me zai sa in gaya muku sirrikan wannan abu ba tare da kun zo da wanda za a yi ba? Ok, ba ku yarda da su ba kenan? Kuna ganin za su cuce ku ne?
Ba haka ba ne.
Idan ba haka ba, to menene?
Ko da kuwa ce haka ne, doctor, ai mu ma muna buƙatar mu samu ilimi a kansa, saboda wata rana zai mana amfani.
Ok? Kawai ku ce min kun zo neman ilimi ne akan surrogacy, period.
Haka ne, doctor, a yi haƙuri.
To, shi surrogacy Ba wani abu ne mai wahala ba, yana nan ne kamar normal pregnancy. Bambancin su kawai shine shi normal pregnancy ana samun shi ne ta jima'i. Shi surrogacy ana ɗaukan ƙwan halittan su surrogate couple ɗin ne a sakawa ita surrogate mother ta haifa.
Kuma za ta yi laulayi na masu ciki kamar yadda mai cikin gaskiya take yi?
Sosai ma kuwa, shi ma surrogacy ai cikin gaskiya ne. Zai tafi daidai da wato body system ɗin ita wannan surrogate mother ɗin. Kamar yadda muka sani, wata 1, wata 2 har zuwa matakin haihuwa tana kan laulayi.
Shin doctor, ana iya yin surrogate mother, ma'ana dashen ciki, bayan matan tana da ciki?
Lallai ana iya yi, amma fa bai cika yin tasiri ba domin scientists sun tabbatar da haka.
Ban gane ba, doctor.
Ba kina nufin mata tana da ciki kuma ta sake ɗaukan wani cikin ba?
Eh, haka ne. Idan yana faruwa, to ya ake yi a yi?
Eh, lallai yana iya faruwa, amma fa baya tasiri kamar yadda na gaya miki.
Menene wahalarsa?
Wahalansa shine cikin yana kwana 15 ɗin farko, lokacin yana embryo stage. To a wannan lokacin bayi da ƙarfi. Idan abun da ya shigo cikin mahaifar ya fi shi ƙarfi, zai iya cire shi.
Misali, idan cikin ta ta fara ɗauka, bayan kwana 8 ana iya sa mata cikin goyon kuma duka su zauna?
Tabbas yana yiwuwa, amma fa irin hakan ya yi ƙaranci a duniya.
A taƙaice dai, idan ana so a yi ciki biyu, ya fi dacewa a fara yin na asali kafin nan a sake sa na goyon, ko kuma dai?
Lallai ana yin haka, amma ana yin shi ne 2 weeks before artificial insemination. Ma'ana ana yin shi ne kafin kwana 14 kafin a saka miki shi wannan cikin goyon. You will have sex with your sex partner ko kuma kwana 10 bayan an saka miki cikin goyo.
To doctor, su yaran da za a haifa su 'yan biyu ne kenan?
A'a, su ba 'yan biyu ba ne, ko da kuwa lokaci ɗaya aka haife su, domin kowa da ubansa. Ko da kuwa DNA aka yi, za a samu kowa da babansa. Luckily, za ki iya samun ciki biyu. Ɗaya naki da fatinanki, ɗaya kuma na cikin goyo. Lallai amma faruwan hakan yana da wuya.
Abin da take nufi, misali, tana ɗauke da ciki, sai a sake sa mata cikin, ko kuma a ce, ka gane, an sa mata artificial ciki sannan kuma sai ta zo ta ɗauki ciki naturally. Hakan zai iya faru ta haɗa su lokaci ɗaya?
Eh, za a iya yin haka, amma fa na gaya muku akwai haɗari.
Doctor, menene hasarin hakan?
Wato ko haɗarin shine ɗaukar ciki biyu yana da wahala. Sannan wajen haifuwar yana iya yiwuwa ɗaya ya isa delivery, ɗayan kuma bai isa ba. Sai an samu kamar ratan kwana 10, wani lokaci ma fiye da haka. To don haka idan jinya ya kama mai jegon a wannan lokacin za ta iya rasa ranta.
Mun gode sosai. Za mu dinga zuwa lokaci zuwa lokaci muna gaisa.
So, doctor, thank you very much.
Sai na sake ganin ku.
All right.
Baka faɗa min yadda kuka yi da Jamila ba.
Eh, sai gobe likita zai sake komawa kan magana.
Gaskiya ina kokonto akan wannan al'amarin.
Me yasa kike wannan tunani?
Ina ganin kamar ba za ta yadda ba. Abin da ya sa nake tunanin haka, ka san Jamila ba ta da aure kuma 'yar kasuwa ce. Tana hada-hada da mutane daban-daban. Idan fa har aka saka mata cikin nan, za ta raini cikin nan ne tun yana ƙarami har ya girma. Kuma duk inda za ta je mutane za su dinga mata kallon sun san ba aure ta yi ba.
Gaskiya ne. Amma ya aka yi kika yi wannan tunanin da ko mu maza ba mu yi shi ba?
Idanuwanku ne suka rufe saboda buƙatuwar haka.
Kai, kuma haka ne. Kin ga dalilin haka kuwa ba za ta bar harɗe-harɗenta da mutane ba. Sannan ba za ta daina fita ba saboda wannan ciki. In ta fita kuwa mutane da zarar sun ganta dole za su zarge ta da zina tun da an san bata da miji. Shikenan, ba damuwa. Allah ya kai mu gobe.
Zan je in samu likitan nan mu zauna mu ƙara tattauna kan wannan batun.
To, Allah nuna mana gobe.
Amin ya rabbi.
Ka koma kai ma ka kwanta. Ka bar duk wa'innan tunanin.
Barka da zuwa Mahadi Electrical Installation and Enterprises. Kamfani ne da ya shahara wajen aikata aikin wayarin na wutar lantarki gami da wutan da ke amfani da hasken rana, wato solar system. Muna yin wayarin mai inganci na gidaje, shaguna, ma'aikatu, bugu da ƙari muna da ƙwararrun injiniyoyi masu makala muku na'urar da ke ba da tsaron gida da ma'aikatu, wato CCTV. Za ku iya neman mu a shagonmu mai lamba 323 Arawa along Gombe State University Road, opposite Alkahira Junction, Gombe. Sannan za ku iya samun mu akan lambobi kamar haka: 080 65 38 91 68 o 081 83 98 78 70. Mahadi Electrical Installation Company ne da ya shahara wajen aikin wayarin da masu solar system baki ɗaya. Sai kun zo, mun gode.
Matakin farko zan amince musu, amma kafin na amince musu a sa cikinsu a jikina sai Jamilu ya aure ni. Saboda ni 'yar kasuwa ce, ba zai yiwu na zo na zauna a gida harkan kasuwa ta ta mutu ba. Kuma ba zan ɗauki ciki ina yawo da shi ba bayan kowa ya san bani da aure, a dinga kallo na da ɗauke da cikin shege ba. Ina so zan maka tambaya, shin wai kai ne mai yin dashen cikin nan wai ko kuma dai wani likita ne daban?
A'a, ba ni ne mai yin dashen cikin ba. Akwai abokina Lukman LDH. Yana aiki a Germany, amma yana da clinic a nan Najeriya a jihar Gombe. Kuma yanzu mun yi nasara don yana gari. Idan kun amince sai mu je mu same shi.
Sharaɗi na gaba, yau muka sani ba mu san gobe ba. Saboda haka ba zan goya cikin wata ban fara goya nawa ba, ko kuma na goya su a tare.
Me kike nufi?
Ina nufin ba zan zama surrogate mother ba sai na ɗauki nawa.
Ana iya yin ciki a kan ciki, amma fa gaskiya yana da haɗarin gaske.
Idan kun amince da hakan, ni na yadda na shiga haɗarin.
Ok, ai alam ban isa in yanke muku hukunci ba. Sai na je mun zauna da Jamilu.
Shikenan, ku je ku shawarta.
Ka ji irin sharuɗan da ta gindaya. Ta ce idan mun amince a shirye take.
Wato ita ma wata dama ta samu da za ta yi amfani da shi don ta taka Laila.
To ai ko ma yaya ne ita aka taimakawa. Domin a je a dawo dole wata rana za ka ƙara aure.
Kuma ya dai ni dai dama shirye nake da na aure ta. Ita Lailan ta ga za ta iya, shi kenan. In ba za ta iya ba kuma ita ta sani.
To ai dole ta amince domin ita aka taimakawa.
Yanzu mu je ka raka ni gidan su Balki don Hajiya ta sa ni dole dole sai na je. In ya so daga nan zan mai da kai gida. Zan turo ma ita ka mata cikakken bayani.
Ok, mu je kawai. Mun yi sara a kan gaba. Dr. Lukman yanzu haka yana gari. Kuma mun yi magana da shi ya ce nan da mako 4 zai koma Germany. So kun ga tun da kowa ya daidaita da kowa sai mu je mu same shi ai ko?
Ba inda zan je.
Me yasa kuma?
Saboda ba a ɗaura mana aure ba.
A'a, ina nufin mu je mu same shi ne ya ɗora mu akan layi kafin mu dawo a ɗaura auren naku.
A'a, ni ba inda zan je ni sai an ɗaura mana aure.
To shi kenan. Mu koma in yi so sai ki je ki sanar da duk wanda suke da hakkin ɗaura miki aure. Kafin nan nima in sanar da wanda suke da hakkin ɗaura min aure. Sai a ɗaura mana.
Hajiya ta amince ne?
A'a, ba sai ta amince ba, za mu yi ba ta sani ba.
To shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Godiya ta tabbata ga Allah, Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya nuna min wannan ranar.
Ranar da baka neme ta ba a lokacin da ta dace, har sai da buƙatar hakan ta zo maka.
Na jima ina neman wannan ranar domin ta zamanto ranar tarihi a rayuwata.
Wannan ba ranar ka bace, rana ta ce, don ka jima da tsintar taka kai da Laila.
Laila ita ce Laila, saɓani ko sunanmu iri ɗaya, Jamila da Jamilu. Kin ga in ko haka ne, za mu fi dacewa da ni da ke.
Laila ita ce Laila, Jamila ta Jamilu. Sai dai Jamilan ba ta yi sa'ar Jamilun ba. Sai da buƙatar tallafin Laila ya zo, sannan aka tuna da Jamila. Kaga ko in ko haka ne, kai dai a yi sha'ani kawai. Laila ita ce gaba da Jamila.
Farin cikin da nake ciki a wannan daren ba zai bari mu yi sa'in sa da ni da ke ba, musamman a cikin wannan dare.
Na sani ko ba komai kana cikin farin ciki kai da matarka Laila, don ko ba komai kun samu 'yar kwangila da za ta haifa muku 'ya'ya.
Ke ma matata ce kamar yadda na auri Laila. Kin ga ko tsakaninku da ita ba ku da wata bambanci.
Laila ita ce matarka, ni ko Jamila ba ni da bambanci da matar da aka yi kwangilanta don ta yi renon cikinka.
Yana da kyau ki mance da komai mu fuskanci rayuwarmu.
Na yi haƙuri na fuskanci rayuwa ko na yi haƙuri na fara koyon yadda zan yi renon cikin matarka?
Duk dai mu bar wannan abun don ba rana ta bace. Mu tashi kawai mu shiga ciki mu yi sallah, mu roki falala wajen Ubangiji. Ina siyo miki goruba don ki ci, kin zo kin bar shi baki ci ba.
Ni kan idan na haifi yaran nan wani suna ne za ka saka musu?
Akwai wani sunan da wuce Hassan da Usaini ne?
A'a. Rabo za ka saka wa sunan yarana.
Amma me yasa kika buƙaci a sa musu rabo?
Saboda an sha gwagwarmaya.
Haka ne. Eh, wai ni kan yaushe ne ne ididin naki ne?
Saura kwana 2 ne insha Allah.
To ai bari in tashi in je in samu Laila. Mu san yadda za mu yi mu fita ba tare da Hajiya ta sani ba. Sai mu biyo mu ɗauke ki mu tafi ko?
Bara mu bari sai kwanakin sun cika ba?
A'a. Likita ya ce da zaran kwana 2 kafin aihuwan nakin mu zo asibiti.
To ai ya kamata mu hanzarta ko?
Shikenan, bari in je.
Ka gane ko? Dole ba mu da zaɓi, tiyatan kawai za mu yi mata. Lura da irin rashin ƙarfin jikinta, domin cikin ya wahalar da ita sosai gaskiya.
Doctor, ai idan tiyatin shine mafi alkhairi, ai sai a yi. Saboda mu damuwar mu lafiyarta da na 'ya'yanta.
Eh, wannan baka da matsala. Lallai da ita da yaran mun duba dukansu suna halin lafiya. Ba wani matsala in Allah da kawai dai rashin ƙarfin jikin ne kamar yadda na gaya maka.
To in da haka ne likita, sai a samu a hanzarta, saboda ni har na rasa irin ƙaryan da zan wa mahaifiyata don kar ta gane ta biyo mu asibiti.
Ai ina so in gaya maka aikinka ne ya tsaida ni a Najeriya, da ya kamata yanzu tun last week ina Germany. To amma saboda in tabbatar da cewa na tsaya na yi abin da ya dace a yanayin aikinka, wannan shine dalilin. Gaskiya in ba haka ba da yanzu bana nan.
Ok, ai da mu tunaninmu mu ga ko da zaran kai naka za ka bar yaranka su ƙarasa mana shi.
Ai ba mu haka, muna da policy a nan. Policy mu shine da zarar mun yi signing contract da kai, to duk abin da ya kamata wani necessary thing sai mun gama. Mun tabbatar komai ya zai inda ya kamata mu bari, to daga nan sai mu bar wa Allah sauran, sai a tafi gida kuma mu ga me Allah zai. Amma ba ma yi bari mu yi wannan mun gama mu bar wasu su ƙarisa wannan. Wannan ai yana abusing na profession na mutum. Ba mu haka gaskiya nan.
To amin ya rabi doctor.
Wannan shine tsarin mu a nan.
To Allah sa a dace.
Amin.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakaninmu Fulani da Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuhar wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana son lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba 'yar uwata.
Igiyar ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Soyayya ko ba kai zato ba, ka shuka alkhairi za ka girba, wata ran ba kai ba. Zo mu zauna ba za mu saba ba. Ayye.
Ina godiya da irin wannan dama da kika bani. Da a ce a da baya ko a can baya na samu irin wannan damar, to haƙiƙa da rayuwata ta inganta, da yanzu wani labarin ake yi daban.
Malam, sauri nake, ka faɗi abin da yake ranka, zan tafi.
Idan na kalli cikin idanunki, ji nake na zama wani babban sarki.
Ko me yasa haka?
Saboda na nasarar kyakkyawar farko a duniya ta saurare ni.
Ko me yasa kake jin kanka a haka?
Saboda shi sarki fitaccen mutum ne, kuma a kowace nahiya mutum ɗaya tak ake samu.
Wace ce kyakkyawan farko a duniya?
Wace ce ya wuce wacce nake tare da ita a halin yanzu, wanda zuciya ta jima take dakon soyayyanta.
To na ji, na gode, sai an jima ka.
Ɗabi'ar kashe waya al'adar mu ce in za mu yi tafiya.
Ko me yasa kuke hakan?
Wani dalili ne wadda mu kaɗai muka san shi.
Ina son in san wannan dalilin.
Hakan ya samo asali ne da ni da abokanaina. In dai wannan ne matsalar waya, ba zan ƙara riƙe waya ba.
Kar kai saurin yanke hukunci akan hakan, domin tana da amfaninta ita ma.
Ni tun mutuwar iyayena a hanya sakamakon yin waya na daina amfani da ita.
Ban taɓa tunanin zan ƙara riƙe waya a rayuwata ba, tun da sai ta yi sanadiyar rasa mahaifiyata, mahaifina ya rasa sawayensa.
Kai wani tasiri waya ta yi a rayuwarka haka ke ƙoƙarin kare ta?
Kar ka manta fa, ni ma a sanadiyan waya ne mahaifina ya yi hatsari da har ya rasa rayuwarsa.
Hakan kuma kake ƙoƙarin kare ta?
Idan za mu yi adalci a kanmu, ai dai iyayen namu ne ba su yi amfani da waya ta hanyar da ya dace ba har ta yi sanadiyar rasa rayuwarsu.
Eh, lalle da wannan ma don wannan, amma hatsarin waya ya fi tasirinta.
Ko kun manta ne, Sahabi waya ya fa tsinta, aka kira shi ya ɗauka, sakamakon haka har yanzu yana gidan yari.
To ai shi Sahabi sawun ɓarawo ya taka.
Ga Mano ATM, ta waya fa aka damfare shi, har yau ya tsiyace kamar bai taɓa riƙe kuɗi a rayuwarsa ba.
To in ko haka ne, ba daina riƙe waya za mu yi ba, ƙa'idoji za mu gindaya wa kanmu.
Kamar wani irin ƙa'ida kenan?
Mu daina yin waya kwata-kwata akan hanya, sannan idan dare ya yi kar mu ɗaga waya.
Na yarda da wannan shawarin naka. Sam idan ba ma garin kashe wayoyin kawai.
Idan mutane suka san ka kan wannan aƙidan, ko sun kira ba su same ka ba, za su damu ba.
To sai mu zama masu riƙe wa juna alƙawari kuma mu haɗa kanmu.
Lalle kun yanke shawaran ba kanku wahala, domin ita rayuwar yanzu ba haka take ba.
Iyayenku sun yi amfani da waya ba ta hanyar da ya dace ba, ya zo musu tsautsayi. Ku kuma kun ƙi amfani da waya, gashi kuma hakan yana so ya zama barazana a gare ku.
Yaya kuke saka ni a ciki? Ni bayan ban san komai ba. Ok, su ka san abin da suka yi ne da ake farauta rayuwarsu? Abin da nake nufi, ban san komai ba saboda mun samu tsawon shekara ba ma tare.
Da akwai communication a tsakaninku, da Abubakar bai rasa rayuwar shi ba. Gashi kuma makashin da ya kashe Musa, bincike ya nuna shi ne ya kashe Abubakar. A yanzu kuma rayuwar Habibu yake farauta. Mun kuma babu hanyar da za mu bi mu tsiratar da shi. To, Lawan, za mu tafi. Amma idan bincike ya sake tashi, za mu dawo. Da fatan za ka ba mu haɗin kai.
Ba damuwa.
To.
Mr. Man, fitsari kai?
A'a.
Me ke damun gayan nan? Busta.
Hello, ya ne?
Ko me faru ne ka zo ka zauna a cikin rana ka? Sai tunani kake ta, me ke damun ka?
Wato Elboy, ina cikin matsala ne. Abun ya matuƙar rikirkita min ƙwaƙwalwa.
Haba, ka iya gaya mu komai. Kai ai mutumina ne.
Gaskiya ne. Wato Elboy.
Ya ka fara magana kuma kai shiru? Me ke faruwa ne?
Babu komai, Elboy. Ba komai. It's okay.
Okay. Tunda ka ce ba komai, ni bara shiga.
Ba komai, Elboy, na gode. Thank you.
Blessing, ina cikin damuwa.
Zaliha, damuwarki ai minor damuwa ne. Kawai ke kike ɗuma kanki akan wani ɗalibin da ma ko da a ce yana son ki da gaske ba auren ki zai yi ba.
Blessing, ni fa ba na neme ki ba ne don ki ƙara min wani tension.
Zaliha, to be honest, ba shawara kike nema ba. Kina neman gargaɗi ne. A kuma akan wannan abun baki gyara ba, gaskiya I'm gonna tell your parents. Zan je in ga iyayenki.
A san abin da ake so sai mu yi nazari so.
Abba, don Allah ka yi haƙuri. Insha Allah na yi maka alƙawari. Jami'a ba za ta sauya min tarbiyyar da kuka bani ba. Zan iya duk bakin ƙoƙarina in ga na kare tarbiyyar da kuka bani.
Zaliha, ba wata kalma da zaki gaya mun da za ta yi tasiri a zuciyata da in barki ki tafi jami'a. Bayan ga mijin aure Allah ya kawo miki.
Haba mai gida, jami'an nan ka mata mummunar fahimta. Kowa ka gani a cikin jami'an nan da kalan al'adarsa yake nunawa da tarbiyyar gidansu. Kuma su malaman jami'an nan da kake gani, na kirkinsu sun fi na banza yawa in kai la'akari.
Yawancin malaman addinin ƙasar nan a jami'a suke koyarwa.
Tabbas mun mata tarbiyya wacce ta dace, amma inda matsalan take, akwai miyagun malamai masu amfani da mukaminsu na malunta don su rusa wannan tarbiyyar.
To me zai hana mu raka ta da addu'a?
Wani kan me kuka damu ne? Me na rasa ne? Ina da dukiya mai tarin yawa wanda jikokin Zaliha ma za su yi amfani da ita ba tare da sun nemi kuɗi ba.
Zamani ake dubawa Alhaji, idan kai la'akari zamanin su da namu ba iri ɗaya ba ne. Wannan zamani da ake ciki, idan mutum bai karatu ba ya zama kuran baya.
Ba za ki gane ba ne. Malaman nan ba sa tashi wulaƙanta mata sai sun zo dab da gamawa, suna lokacin tana kwaɗayin samun kwalinta na digiri, sai su ce idan bata ba su haɗin kai ba za su kore ta.
Duk mutumin da ya yi yunkurin haɗa ni da iyayena ba ni ba shi. Yaya daga neman shawara kuma kike cewa za ki je ki haɗa ni da iyayena?
Babe, wey dey worry you now? Wey dey worry you now? Ba mu zo makarantar nan don wani soyayya ko wani wannan ba fa. A'a, mun zo mu yi karatu ne mu nema rayuwarmu abu mai kyau ne, amma kawai kin tsaya kina wani maganar soyayya. Elboy ya gaya mun kina ƙoƙarin kashe kanki akan wani banzan da bai san ma kina yi ba.
Waye Elboy?
Kin san Elboy ƙwarai. Baki san alaƙa na da shi ba ne, shi yasa kike ɓoye mun.
Ni duk ba wannan ba ma. Blessing, ina cikin tension. Baki san me yake damuna ba. Ina son Bashir. Sa'id yana sona.
Idan za ki iya tunawa Zaliha, ba yau na fara gaya miki ba, taura biyu ba su taunuwa lokaci ɗaya, bai zai taɓa yiwu, it's impossible.
Kina katse min hanzari. Ki bar ni na mutu man kafin ki binne ni, Blessing.
To, ki yi haƙuri, ina jinki.
Blessing, ni ba mai kiwo ba ce, amma ina da jajayen raƙuma uku kewaye da ni.
Akwai wuya sa
Ɗaya yana cin kansa da kansa, ɗaya kuma yana cin idon raƙuma, ɗaya kuma komai nama ne a gare sa.
Na ne ba zan zargi ku.
Blessing, Dr. Nazir yana bibiyar rayuwata.
A cikinsa ake iya Matsayin shi mafarki.
Ki zauna mana.
A cikinsa ake
Coordinator mu Malam Baba shi ma yana bibiyar rayuwata.
Yin amana ce ke
Kuma kin san dalilin da yasa nake gudun Sa'id, wanda shi kanshi bai san na san shi wane ne ba.
Gaskiya labo, ni a rayuwata tun ina bincike ban taɓa samun mutane masu rayuwa irin wannan ba. Gaskiya.
Akwai wani sirri da suke ɓoye mana. Idan ka kula, abun da Lawan yana retin mana ba gaskiya ba ne. So samun Habibu shine zai bamu gaskiyar abun da yake faruwa.
Ni akwai abin da na fahimta game da wannan. Ni ina ga Lawan ko da ce akwai abin da suke kula, shi Lawan baya ciki. Haka ne ke gani.
Haka kake gani?
Sa bincike ya nuna Habibu ya ajiye matarsa a jihar Dukku, shi kuma ya wuce. Shugaban tashan Bador ya tabbatar min da cewa Habibu yana hanya na dawowa Kwami.
Ina gan akwai buƙatar mu san lokacin da ya taso, yana da muhimmi sosai.
Kuma kaga daga Bodor zuwa Kwami tafiyar awa 8 ne. Wace irin mota yake tuƙi, ko menene namban mota?
Sa yana tuka Sharon ne, plate number Kwami State ne da Fulani Local Government.
Duk wanda ke yin Shi ne zai ga daidai.
324, sir.
Over, over. ASP Sale ke magana. We need reinforcement toward Bodor Road to intercept one suspect who is currently coming from Bodor. Yes, sir. With vehicle number 324, Kwami State, da Fulani Local Government. Yes, sir.
Igiyar ƙasa.
Wallahi tallahi za a yi gagarumin tashin hankali a cikin wannan gari. Tashin hankalin da ya ƙaura tsakanin mu Fulani da mu Hausawa na noma da kiwo a radu ya yi ƙani a yau.
Igiyar Ƙasa.
Kina gudun mutuwa ne? To me yasa kuke nuho wasu da ita?
Tishe ta gudu? Ta gudu ko dai an sace ta? Wallahi ƙarya ne. To yau ne ranar da ya kamata in san sunan mugu da wanda ya haye shi.
Dole sai ya rage tunani idan yana so lafiyarsa.
Wane ne kai?
Wanda ya zo shi ake ma wannan tambaye, ba wanda aka tarda ba.
Igiyar Ƙasa.
Magana mai daɗi shine Dije ba ta mugun hannu.
Kar ka ce haka, domin ita ai Dije ɗiya mace ce, 'yar gidan wani ce.
Wa zai aure ni? Ai da namiji ya ce da iyayen shi zai aure ni ko? To gare ya ce da su zai aure 'yar gaban Fatiya. Dan ita za a iya sanin babanta, ni kuma fa.
In ko haka ne, wahalar duniya ba za ta taɓa ƙare ma rayuwarki ba. Domin idan za a tara miki mazajen duniya gabaki ɗaya, ba za ki taɓa iya nuna mahaifinki ba.
Ali ya ce mun kai mugu ne. Idan haka ne, dan Allah ka kashe ni in huta.
Ba ma za ki mutu ba.
Dole in mutu idan dai lokaci na yayi.
Ba za ki gane ba, 'yar uwata.
Igiyar Ƙasa. Rubuta labari, tsarawa da ba da umarni, Basiru Garba, Maiki mai hangen nesa.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.